Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ɗaura alhakin hare-haren nakiyoyi da ake samu a ƙauyukan jihar kan sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ta ƙulla a yankin wato Lakurawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mummunan fari da ƙasashen kudancin Afirka suka fuskanta ya kawo cikas ga mutane sama da miliyan 26 samun abinci. Majalisar Dokokin Faransa kuwa ta kada ƙuri'ar yankar ƙauna ne tare da tsige Firayim Ministan ƙasar Michel Barnier. To ga labaran bi da bi. 'Yan bindiga a jihar Zamfara da ke Najeriya sun fara amfani da nakiyoyi domin lalata ƙaddarorin jama'a karo na biyu kenan cikin mako guda waɗannan 'yan bindiga suka dasa nakiyoyi a gadoji waɗanda suka yi illa. Wani mazaunin jihar da ya nemi mu saka sunansa ya yi mana tsokaci.
Abin da ya faru dangane da dasa nakiyoyi da barayin daji suka fara yi, wacce ake kira da turanci IED, ya faru ne tsakanin 'yar tashar Sahabi zuwa ƙauyen Mai Lamba. Kuma bayan ita nakiyar da suka dasa ta tashi da wata gob inda mutane huɗu suke ciki, amma mutum ɗaya ya rasu, direban da sauran mutane biyu da mace ɗaya sun sami raunuka. To wannan dasa bama-bamai da aka fara yi kwana biyu kenan a hanyar Ɗan Sadau, hanyar tsakanin 'Yar Galadima, hanyar 'Yar Galadima zuwa 'Yar Tasha. Ba wani ba ne yake jagorantar wannan ta'addancin da ya wuce Dogo Gide da kuma tawagar shi ko yaran shi, kasancewa yana da alaka da ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ɓangaren Ansaru, su ne suke wannan abun. Kuma wannan abun gwaji ne suka fara yi, sai dai gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, ta sanya idanu ta gano ina ne wannan masana'antar da ake kera waɗannan makaman.
To rundunar 'yan sandan jihar Zamfaran ta ɗaura alhakin hare-haren nakiyoyin na ƙauyuka biyu a gundumar Ɗan Sadau na ƙaramar hukumar Maru kan sabuwar ƙungiyar ta'addancin nan ta taɓula a yankin wato Lakurawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Shehu Dalijan ne ya bayyana haka wata tattaunawa da yi da jaridar Daily Trust, da yake tabbatar da fashewar ta ƙauyen 'Yar Tasha da ke kan hanyar Ɗan Sadau. Kwamishinan ya ce mutum ɗaya ne ya mutu yayin da wasu uku suka samu mabambantan raunuka. To a jamhuriyar Nijar, rahotanni na bayyana cewa wasu mutane da ba a san ko su waye ba ne sun yi awon gaba da shugaban ƙungiyar farar hula ta Alternative Musa Tchangari. Iyalansa da kuma makusanta na ci gaba da kira ganin hukumomin sojin ƙasar sun taimaka domin gano inda aka ajiye shi. Abdu Danneto ɗaya ne daga cikin wato mambobin ƙungiyar Kode a jamhuriyar ta Nijar ya mana tsokaci.
Lalle amininmu, abokin aikinmu Alhaji Musa Tchangari ya zo daga shigowar shi daga cikin gari an tsaida shi. Mun samu labarin an tsaida shi da shi da kayan shi, an tafi a mai bincike. To lalle 'yan magana ke cewa kakka ji tsoron kira, ka ji tsoron laihi. Yanzu muna jiran mu ji menene za a faɗi bisa ga laihin da ya yi. Amma ila kulle halin, tunda abokin aiki ne, ba mu jin daɗin haka, saboda irin halin da ya shiga ciki muna iya shiga cikin shi. Kenan sai dai mu yi addu'a kuma mu kira magabata su yi adalci, su yi sassauci, su saka mu wannan amini namu, saboda kowa san irin rawar da ya taka ta nemo 'yancin 'yan adam a cikin Nijar.
Abdu Danneto daga jamhuriyar Nijar. To a ƙasar Kamaru, yayin da zaɓen shugaban ƙasar ke ƙara karatowa a shekara mai zuwa, wanda Paul Biya mai shekaru 91 da ya kwashe sama da shekaru 40 ke kan mulki ke sake neman takara, babban limamin Katolika na birnin Douala, Archbishop Samuel Kleda, ya yi tir da tsarin zaɓen ƙasar wanda ya ce an tsara ne domin baiwa jam'iyya mai mulki ko ɗan takararta damar ci gaba da mulki, yana mai cewa hakan ba demokradiyya ba ce. A wata hira da ya yi da wata gidan talabijin na ƙasar, Fada Kleda ya buƙaci gyara ga dokar zaɓe don tabbatar da gaskiya da adalci.
Au Cameroun, comme on le dit, avant même d'organiser, n'est-ce pas?
Yana cewa fada kenan da ke cewa a ƙasar Kamaru tun ma kafin a al'umma su fita rumfunan zaɓe an riga an kwana da sanin wanda zai lashe zaɓen. Abin da ya kwatanta cewa demokradiyya a Kamaru dai suna take da shi, amma dai ba a zahiri babu wani demokradiyya da ake gudanarwa.
Abin da ya fi dacewa yanzu shine a sauya kundin dokokin zaɓe domin baiwa kowane ɗan takara dama iri ɗaya da takwarorinsu.
Libre.
Ɗan wato wani fada Katolika kenan a Jamhuriyar Kamaru. Labaran nawa zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An samu gagarumar matsala a yankin wato ayyukan jinƙai ƙarƙashin shirin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da bala'in yunwa, musamman bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan babban ƙalubale da shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta na faruwa saboda yadda yaƙin da ake gwabzawa a Sudan ke neman fito da gazawar shirin, kamar yadda wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani ya nuna. Ayyukan raba abinci ƙarƙashin shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya na fama wurin ciyar da miliyoyin Afirkawa da ke cikin yunwa, kasancewar yankin mafi fama da ƙarancin abinci. Rahoton da Reuters ta gani ya haska irin girman matsalar da shirin yaƙi da matsalar yunwa ke fuskanta, musamman a yaƙin da ake gwabzawa a Sudan, abin da ya ja shirin ke neman gazawa wurin gudanar da ayyukansa. Rahoton da aka tattara tsakanin watan Yuli zuwa Agusta ƙarƙashin sashen da ke kula da yankin da aka ɗora wa alhakin faɗaɗa ayyukan yaƙi da yunwa a Sudan da makwabtan ƙasashe ya yi ƙarin bayanin matsalolin da ake ciki cikin shafuka 5. Mataimakin shugaban shirin yaƙi da yunwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, Carl Skau, bai yi cikakken bayani ba kan batun, amma ya faɗa wa Reuters cewa hukumomin jin ƙai ba sa cikin shiri lokacin da yaƙin Sudan ya ɓarke, don haka za a ɗauki lokaci kafin iya magance wannan matsala.
Ɗinkin Duniyar ta ce mummunan fari da ƙasashen kudancin Afirka suka fuskanta ya kawo cikas ga mutane sama da miliyan 26 samun abinci. Hukumar samar da abinci ta majalisar ce ta sanar da haka cikin wani rahoto da ta fitar jiya Laraba, inda ta ce ƙasashe bakwai lamarin ya fi ƙamari, wato Angola da Lesotho da Malawi da Mozambique da Namibia da Zambia da kuma Zimbabwe. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce suna gudanar da bincike kan wata sabuwar cuta da ba su gano kanta ba da ta bulla lardin Congo na kudu maso yammacin ƙasar, wanda tuni ya kashe sama da mutane 143. Ministan lafiya na lardin Apollinaire Yumba ta shaidawa manema labarai a ƙarshen mako cewa cutar ɗauke da zazzaɓi da ciwon kai da shanye jini ta kashe mutane ne tsakanin ranar 10 ga watan Nuwamba zuwa 25 ga wata. To kamar yadda watakila kuka ji a kanan labaran, Majalisar Dokokin Faransa ta kada ƙuri'ar rusa gwamnatin Prime Minister Michel Barnier yayin ƙuri'ar yankar ƙauna da ta kaɗa a daren jiya Laraba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Karo na farko kenan da irin haka ta faru a Faransa cikin shekaru 62 bayan rusa gwamnatin Prime Minister George Pompidou da majalisa ta yi a shekarar 1962. Kudirin kada kuri'ar yankan ƙauna ga gwamnatin da Barnier ke jagoranta ya samo asali ne bayan da sabon firaministan da aka naɗa a watan Satumba ya tsara kasafin kuɗin kula da walwalar jama'a ba tare da sa hannun 'yan majalisa ba, ya kuma nemi yi musu karfa-karfa kansa amince da kasafin, abin da ya sanya jam'iyyar New Popular Front ta masu sassaucin ra'ayi da kuma ta National Rally ta masu kishin ƙasa shan alwashin kawo ƙarshen gwamnatinsa. Jim kaɗan bayan ƙuri'ar da suka kaɗa ne kuma masu sassaucin ra'ayi suka buƙaci shugaba Macron ne murabus domin bayar da damar shirya zaɓen sabon shugaban ƙasa. To sai dai yayin tsokaci kan rikita-rikitar da siyasar Faransar ta faɗa gabanin fitar da sakamakon yankan ƙaunar a daren jiya, shugaba Macron da ke kan hanyar komawa gida daga Saudiya ya yi watsi da dukkanin rahotannin da ke cewa zai yi murabus. Ya ce babu abin da zai hana shi ƙarasa wa'adin shugabancinsa zuwa shekarar 2027.
A Koriya ta Kudu, dubban mutane ne ke ci gaba da shafe tsawon dare wajen gudanar da gangamin buƙatar murabus ɗin shugaba Yoon Suk Yeol, inda a daren jiya ma suka yi da fifi har a gaban ofishin shugaban, suna raina waƙoƙi da furta kalamai mara daɗi don buƙatar shugaban ya ajiye mukaminsa. 'Yan sanda a New York na ƙasar Amurka sun ce za su ba da ladar dala 10,000 ga wanda ya kurmata musu bayanan da suka kai ga nasarar kama wani ɗan bindigar da ya harbe tare da kashe shugaban inshorar lafiyar ƙasar Brian Thompson da safiyar jiya Laraba.
To.
To mazauna yankunan karkara a jihar Zamfara da ke Najeriya na ci gaba da fuskantar hukuncin wato kuncin rayuwa sakamakon yadda 'yan bindiga suka ɗora musu haraji kafin girbi da kuma kwaso amfanin gonakinsu zuwa gida. Dangane da wannan al'amari ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi wani mazaunin yankin, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Menene gaskiyar cewa bayan mutanen yankin Zamfara da dama sun biya kuɗi ga 'yan bindiga kafin yin noma, yanzu kaka ta yi za a kwaso abinci a kawo gida, 'yan bindiga sun hana sai an biya kuɗi?
Wannan magana haka take, gaskiya ne. Domin mafi akasarin wurare da dama sai da aka biya kuɗi sannan 'yan bindigan nan suka bari aka yi noma. Za ka ji garin da za su yanka masa ƙauye ne wanda ba mutane ba ne da yawa a ciki, haka za su riƙa bi suna yanka musu miliyoya, wasu kuma ɗaruruwa, sannan suka bari ma aka yi shuka tukuna kamun a kawo ga girbin abin gona. Sannan lokacin da aka biya kuɗin nan aka yi shukan kuma da aka taho noma, akwai mutanen da manya ne a cikin ɓarayin nan, kowa da kowa ya san su, wanda lokacin noma haka za su zo su gayyaci ƙauyen da ya kai uku zuwa biyu. A wannan lokaci fa babu mutumin da sai je gonarsa, gonarsu za ku je sai kun gama aikin ku. An maida mutane yadda ka san bayi, haka ake mulki a wannan yankuna.
Kana nufin ana zuwa a yi wa su 'yan bindigan noma a gonakinsu?
Kwarai da gaske, wannan magana haka take, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku. Duka ƙauyuka, na san ƙauyuka sama da 30 a yanzu wanda haka ake yi. Sai an je an gama musu aiki sannan ku zo ku yi naku ayyuka. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga al'umman da suke wannan yanki na Zamfara, wanda ba abun da suka dawwama da shi illa noma da kiwo, shine kusan tattalin arzikin wannan jiha. Shi kiwo dama ba a magana shi, shi kuma noman abubuwan sun lalace.
Yanzu da yake ana maganan girbi ne da kwaso kayan abincin daga gonaki zuwa gida, yaya ake ciki?
To yanzu kan ana cikin halin ha'ula'i, a ɗiba ne su ɗiba, kana gonar ma ka haɗa kayan za su zo su same ka. In Allah ya sa ka samu ka ɗiba, su su ɗiba rabi, kai ka ɗiba rabi. Ko kuma ka ɗauko daga gonan akan masu shika za ka kawo gida, za su tare ka su ƙwace. Ko kuma idan an kawo gidan ma bai tsira ba, za su biyo ku har cikin gidan su kwashe kayan gonan su tafi da shi. Wannan halin da ake ciki na Zamfara ta Gabas.
Kuma an ce suna karɓan kuɗi a hannun wasu kafin su bari su ɗibo su taho da shi gida.
Ai bayanin da na yi maka kenan. Tun daga shuka abin da aka yi kenan, sai da aka biya kuɗi aka yi shuka, aka zo noma sai an je gonakinsu an musu noma, aka zo ɗiban kayan gonan nan sai ka ba da kuɗi sannan a barka ka je ka ɗiba kayan gonan. In wa'anda kuma ba su biya kuɗi ba, to ina gaya maka 50-50 ake yi, su ɗiba kai ka ɗiba. In ma Allah ya taimake ka ka kawo kayan gida, wallahi tallahi za su biyo ka har gida su kwashe wannan kaya. Wannan halin da ake ciki kenan a Zamfara.
Menene gaskiya cewa wasu suna gangami tare da jami'an tsaro domin a je wasu gonakin a ɗebo abincin?
Eh to, ai jami'an tsaron ma ba kowa ba ne ike zuwa, domin akwai guraren da yawa wanda ake wannan aika-aika wanda ko jami'an tsaron an gaya musu magana ta gaskiya ba sa iya zuwa wannan guri.
Da yake kai ka fito ne daga wannan yanki, kamar me kuke so?
To abin da muke buƙata dai shine babu abin da ya fi zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jihar Zamfara kusan jiha ce wadda take da saukin mulki, wanda al'ummanta ba sun damu da wani abu da yake a wajen gwamnati ba. Idan za ka bar talakan Zamfara yi noma, yi kiwo, to duk abin da za ku yi da arzikin ƙasa ku je ku yi. So kira da muke yi ga gwamnatin tarayya da ita gwamnatin jiha su taimaki al'umman jihar Zamfara na kowane yanki a kawo muna harkar tsaron nan. Abin nan.